Daidai lokacin da ake matsi na rayuwa a Najeriya, a wannan lokacin kuma wasu gwamnoni suke ɗiban kuɗin jihar domin gyaran tashar jiragen saman state ɗinsu. A yanzu haka wannan labarin shi yake yawo a media, gidan jaridar Punch suka tabbatar da wannan labarin. Kuma wani abun mamaki, har da Jigawa, Yobe da kuma Nasarawa. Baya da idan muka duba cewa arewacin Najeriya ɗin fa ko waɗanda yanzu fa tafasa suka koma ci, wasu kuma dusa. Bari dai mu shiga cikin labarin ku ji me yake faruwa. Wasu gwamnoni shida sun shirya kashe naira biliyan 160 domin gyara hanyoyin jiragen sama a Najeriya. Gashi nan suka ce six states governments including Ekiti, Ebonyi, Nasarawa, Yobe, Jigawa and Bayelsa. Waɗannan jihohi guda shida have spent about 160 billion naira on airport projects. Miliyan dubu sau dubu shine biliyan 1, biliyan 1 sau 160 aka kashe akan aikin tashar jiragen saman state ɗinsu. Kuma wani abin mamaki fa, akwai Yobe, akwai Nasarawa, kuma akwai Jigawa. Inda a daidai nan mutane suka kalubalanci wannan abin da ba zai amfanar da al'umma komai ba, face wasu tsirari. Maimakon inganta rayuwar ɗan Najeriya, a'a, sai dai a je a yi wani abu wanda kalilan ne za su amfani wannan abin. To mu kaddara ma duka jihohin nan guda shida kowace ta kashe naira biliyan 40. Kun ga miliyan 40,000 kenan. Misalin Kano, muna da 44 local government. Ko kun san da cewa ko za a iya ba matasa jarin miliyan ɗaiɗai su 40,000? Idan kuma mata za a ba, za a iya ba su 500,000 biyar su 80,000. To waɗannan kuɗaɗen fa wasu tsararrun kuɗaɗe ne daga cikin kuɗaɗen da ake iya kashewa a kowace state. Kuma akwai abin da an gaya ma sai kanka ya buga. To ni kan bari ma ne tambaya. Shin idan aka ba matasa 20,000 jari, aka ɗauki mata 40,000 aka ba su jarin 500,000 biyar, shin an taimaki talaka ko ba a taimake su ba? Kuma idan aka ci gaba da inganta rayuwar matasa ko kuma mata waɗanda suke tasowa da haka, za a ciyar da al'umma gaba ko ba za a ciyar da su gaba ba? Wannan YouTube channel ɗina ne, ku je ku danna mun subscribing yadda da zarar na sa muku sabon bidiyo zai faɗo wayanku.